Akwai manyan mutane suke gaya mana cewa matansu sun bata musu rai, sun zo ne kawai don su kalli wannan nishaɗin kawai, su dan manta da abin sai su koma gida. So tari wani wurin aiki an bata mai rai, wani yaransa, wallahi mutane bila adadin da sai sun zo gidan wasa suke samun wannan nishaɗin, sun manta kafin nan su koma gida. Muna ba da nishaɗi sai kuma ina son in ga mutane da yawa sun zo kallon ka, har dai in ga manyan mutane. To wannan ne yake ƙara min gwiwan cewa ai wannan sana'a kuma na ga manyan mutane wanda baka taɓa tunani ba sun zo suna kallo kuma da nishaɗi, su kalla kuma su tashi su tafi su kuma gobe su dawo. Ina alfahari da rawa, ina alfahari da gidan wasa ni dai kam, because duk abun da na zama, wallahi Allah, a ɓangaren abun da na samu, a ɓangaren na samu fim, suna kawai yaban. Sai kuma kana da alfarma, za a girmama ka in ka je guri an san ka, wanda baka taba tunanin zai girmama ka ba zai karrama ka, za a yi maka alkhairi. Irin wannan abubuwan yana da wannan abu. So gaskiya shi na samu. Inda na je, in dai an kira ni rawa ne, biya na aka yi, aka kira ni aka biya ni, na san sana'a na je, wallahi zan iya yi a ko ina. In dai ya kamata in yi din zan yi. Shi yasa na kawo akan inda nake. Kawai na ɗauke shi sana'a ne kawai, shine rayuwata. Kamar yadda mai ofis zai je ya buɗe ofis ɗinsa ya shiga, ni haka na ɗauke shi kawai sana'a ta ce ni kawai. Kuma bana jin kunya, bana jin ɗar, bana jin tsoron kuma in nuna shine sana'ata, because sana'an na ɗauka. In ina son abu, ina iya ƙoƙari sai na ga na iya wannan abun, sai dai in bani da rabo akan abun sai in haƙura. Amma duk abin da na gani ina so wannan abun, to ina iya ƙoƙari in ga na same shi gaskiya. Sunana Asiya Abdullahi, amma an fi kirana da Asiya Tiyale.
To, ɗan takaitaccen tarihin ki.
Tarihi na dai, da yar asalin Kebbi ce, haifafiyan wani local government wai shi Kangiwa, tashin Jega. Na yi primary, na yi secondary, na yi high institution diploma. Shi ne tarihi na kawai.
Yanzu ga ki a Kano, ko ta yaya aka dawo Kano?
To, kin san kowane mutum baya wuce kaddararsa. Kaddara ta ce ta kawo ni nan akan harkar fim. Ina son fim tun da na tashi. To, sai kaddara ta ta kawo ni. Na zo Kano da niyyar zan yi fim kuma nake.
To yanzu kamar an fi ganin ki a harkar rawa da waƙa. Ya aka kika karkata zuwa nan?
To, lokacin da na zo Kano, gaskiya na zo da niyyar fim nake so, kuma shi ya kawo ni Kano. Da na zo a kan fim nake so, ko da na zo, na zo under age, ina ƙararrama gaskiya. To a lokacin na zo ban isa a sani fim ba. Bayan ban isa a sani fim ba, ban iya kananci ba. Ko zo ban iya ba gaskiya, kin ga kuma za a saka ka ba. So bayan na zo kuma kowa yana tsoro ya saka ni saboda na yi karama. To a wannan time din ina ta in shiga nan in shiga nan dai ba a sani, na yi karama. Kawai na tsinci kaina a gidan wasa, because ai kamar Asana da Usaina ne, ko kuma in cewa da ƙani. Sai na karkata na koma can. So bayan na koma harakar rawa kuma ina ta yi a hankali a hankali a hankali, amma dai zuciyar nawa yana kan industry, because shi ne a raina, shi ne ambition ɗina, shi kuma shi na zo yi. Kawai dan ban samu ba ne sai na laɓe a nan. To sai Allah ya sa kuma na zo a nan harakar rawan, sai na zama wata a ɓangaren, na zama tauraruwa, har Allah ya sa yau ne ce ciyalari ta Kano State gaba ɗaya na gidajen wasanni. So bayan na zo na ƙara girma, sai na ƙara karkata, tun da ban bar Kano ɗin gaba ɗaya ba, da ai rabawa na yi, ina nan ina can, ina nan ina can, hakan nan. So a hankali a hankali kuma ina ƙara girma, ina ƙara wayo, sai na ƙara tsunduma a nan, sai na raba biyu
To Menene ya fi jan hankalinki kika ga bari ki karkata zuwa harkar rawa?
har yanzu. Nan sanda na zo, kamar yadda na faɗa, na yi ƙarama ba a sani, sai na dawo nan. Nan bayan na girma kuma, harkar industry tana da wani abu: idan ka zo baka da godfather, gaskiya za ka sha wahala. To na zo bani da godfather, ban san kowa ba, ga kankanta. To sai na dawo nan. Bayan nan ina dan wayo, ina girma, ina dan karanta abin yaya yake, ina dan wayo, ina dan karanta abin yaya yake. So kuma ina dan samun Abun hannuna, misali kamar 'yan kuɗin da ni yaya za a yi in yi wa kaina, tunda ba wanda zai maka. Kuma har yanzu a haka take, babu wanda zai maka idan ka zo, sai dai kai kai hustling ka yi wa kanka. Ba zan ce duka ba, ɗaiɗai ku wasu in sun zo suna dace, sai ki ga Allah ya sa da sun zo za ka samu wanda zai iya riƙe kai zama ka godfather, amma kaɗan ne. Duk wanda ya ce miki ya zo bai sha wahala ba, to ba za a ce duka ba gaskiya, amma dai majority gaskiya sai ka sha wahala tukuna kafin ka je inda kake so, sai ka yi gwagwarmaya.
To kenan sha'awa ce ta sa kika tsunduma harkar rawa?
Ba sha'awa a ciki, kawai kin san komai akwai kaddara. Kaddara ta ce ta ja ni gurin rawa gaskiya, because ni ba rawa na zo yi ba, ni ba rawa ta kawo ni ba, fim ya kawo ni. Da ban samu fim ba ne sai na laɓe a nan. Da na laɓe a nan kuma na zo daga baya na fara girma, na fara gane yaya rayuwar take, sai na gane to ai industry ma fa ko ina ciki babu wanda zai min, sai dai ni in yi ƙoƙari, tunda ina so in yi ƙoƙari in yi hustling da kaina. Sai da na ga cewa to nan din idan na yi hustling na samu abin da nake so, to zan yi achieving harkan fim din. So da na yi na yi na yi, kawai sai na ƙara, sai na ga to na kai gaci, ai ni ma zan iya yi wa kaina. Kawai sai na koma ni ma, kawai sai na ci gaba da yi wa kaina har Allah ya sa na zo inda nake kai yanzu.
To me yasa a rawan ma kika zaɓi ki je ki yi nanaye, baki tafi irin na su ƙoroso ba?
Ni na san ƙoroso, ka kin san kowa da abin da yake so. So rawan kuma kamar ai mamin ne, kamar fim din ne abin da ya fi jan ra'ayina, tunda abun fim ne ake yi ana kawai shi wannan live ne, wannan kuma ana dasa maka kyamara ne a yi editing, a yi waye, a yi waye. Wannan kuma shi kuma live ne, za a zo a zauna a kalle ka. Kuma waƙoƙin fim ɗin su ne dai ake yi a gidan wasan. Waƙar fim wacce dai ake sawa a fim ita ce dai ake yi a gidan wasan a yi mami.
Amma yanzu kina alfahari da waƙa kenan?
To ai duk abin da na zama ita ce ta sani na zama. Fim ba abin da ya ina alfahari da rawa, ina alfahari da gidan wasa ni dai kam, because duk abin da na zama, wallahi Allah, a ɓangaren abin da na samu, a ɓangaren na samu fim, suna kawai yaban. Sai kuma kana da alfarma, za a girmama ka in ka je guri, an san ka, wanda baka taba tunanin zai girmama ka ba zai karrama ka, za a yi maka alkhairi. Irin wannan abubuwan yana da wannan abu. So gaskiya shi na samu.
To tunda yanzu kin yi suna, gashi an san ki a harkar rawa, kina koya wa mutane?
Sosai.
Yaya ake in za a koya?
To ta ya zan ce miki ni ka?
Yanzu wani ya zo kawai bai iya ba, yana son kuma ya koya ya zama kamar ki.
Eh, amma akwai sa abu a rai. Ni ina da sa abu, ina san abu, ina iya ƙoƙari sai na ga na iya wannan abun, sai dai in bani da rabo akan abun sai in haƙura. Amma duk abin da na gani ina so wannan abun, to ina iya ƙoƙari in ga na same shi gaskiya. Ya danganta kuma gaskiya, ita rawa kamar baiwa ce. Yanzu kamar a cikin mutum 20 idan kika ajiye, za ki fahimci ba kowa ne ya iya rawa ba. Kuma kullum ana koya muku daidai da kuma iri ɗaya, mutum ɗaya misali zai koya muku abu ɗaya, amma ki za ki fi ɗauka, maybe ni ban ɗauka ba, ko wannan ya fi wannan sauran ɗauka, ko wannan zai iya, wannan kuma ba zai iya ba. Duk abin da za a yi mai ba zai iya ba. Akwai sa rai.
To yanzu in wani ya zo yana son ya koya, in kika ga ba zai iya ba, sai ki ce mai haƙuri?
Haƙura. A ba zan ce mishi haƙura ba, ni dai kawai zan ce to ni dai na gaji, na iya abin da zan iya, sai kai ma ka yi iya ƙoƙarinka. Because ni ma da aka fara koya min, sai da naka confidence ɗin zaka samu abin da kake so.
Shi ainihin wannan suna na Chairlady da yanzu aka fi sanin ki da shi, ya aka kika same shi?
Gidan wasa. Ma na fara wasa a Sani Abacha Youth Center. So kamar gaskiya a lokacin ba yabo ba, ba alfahari ba, na fi kowa iya rawa, na fi kowa iya miming, irin dai na fi kowa mai da hankali. Ni kawai na ɗauke shi sana'a ne, shi yasa na kawo akan inda nake. Kawai na ɗauke shi sana'a ne kawai, shine rayuwata. Kamar yadda mai ofis zai je ya buɗe ofis ɗinsa ya shiga, ni haka na ɗauke shi, kawai sana'a ta ce ni kawai. Kuma bana jin kunya, bana jin ɗar, bana jin tsoron kuma in nuna shine sana'ata. Because sana'an na ɗauka, ni sana'a na ɗauke shi har yau har gobe, kuma har sai lokacin da Allah ya yi min na yi aure. Duk abin da na zama ta dalilin haka na zama. So a nan na samu Chairlady.
Ana aka fara bani cheerleading gidan wannan wasan. So kuma aka zo nan ma dai ina ta iya ƙoƙarin abin da zan iya. So kuma aka zo zaɓen na cheerleading Kano gaba ɗaya ma, wanda kowa da kowa ina idan wata mace tana karkashi wa ya kamata, kuma aka gani ce na yi deserve da wannan abun, kuma still yanzu aka ba.
To zuwa yanzu kin samu abin da kike so a harka?
Ke a matsayin ki na ya mace, me burinka a duniya? Misali, idan baka yi aure ba ko ka yi aure, burin mu yaya zan yi ni Asiya, misali ni a matsayin na mace, ban san wata ba, in sa sutura da raina yake so, in tafi Saudiya, in hau mota, in yi gida, in yi sana'a wani ɓangare ba wannan ba. To ba ni ba, duk duniya ko namiji ne yake da wannan abu, babu abin da kuma yake nema a gurin Allah. Kina da gida, kina da mota, kina za ki tafi ki yi Saudiya misali, za kina da wani business da kike yi daidai gwargwado, za ki iya taimaka ma wasu waɗanda suke buƙata idan kina da hali. To me ya rage maka kuma? Sai godiyar Allah. A matsayin ka na namiji kenan, wallahi kowane namiji ne iya abin da yake, kowane namiji da yake nema dai abin da yake so kenan. Ya za a yi ya mallaki muhalli, ya aure, ya yi waye, yana da dan abin hawansa, yana da business ɗinsa. To bare a ce kai mace ka samu. Alhamdulillah.
To ya batun aure? Akwai aure yanzu ko a baya an taɓa yi?
Ban taɓa yin aure.
Ba ki taɓa aure ba? To kina da burin yi ko kin fi ƙarfi a soyayya kawai ai ta yi?
Duk ɗan sunna yana gudan aure. Idan kika ga mutum bai yi aure ba, kawai lokacin sa ne bai zo ba. Idan lokacin ka ya zo kuma za ka yi. Kuma kullum kana lalabawa yaya za a yi ka samu abokin rayuwa wanda hankalinka zai yi daidai da nashi, ya riƙe ka, ka je ka zauna. Ba wai ka yi aure kuma ka fito ka ƙara fitowa, ka ƙara yin aure ka ƙara fitowa ba. Kawai in ka yi aure ya zama na ka tafi kenan, sai dai kuma mutuwa.
Mata da dama suna ɗaukan rawa da waƙa a matsayin nishaɗi. Wasu za ki ga ko suna cikin damuwa, idan sun je irin wuraren biki sun shiga ana rawa, duk sai su manta da wannan damuwa. Shin ke ya kike ɗaukan rawa da waƙa?
Sana'a.
Baya baki nishaɗi?
Asalin nishaɗi. Idan ina gefe, yanzu ina gida zan kafa ma kaina kyamara, in yi nanaye na, in yi nishaɗi na, in ji daɗi na, kawai yana bani nishaɗi. Amma idan na fita gidan wasa, kawai na fita sana'a. Ni wallahi ban ɗauke shi nishaɗi ba, kawai sana'a na ɗauke shi. Yaya zan yi a zo a ba da kuɗi a kalle ni, a biya ni? Wani idan na burge shi ya zo ya yi min alkhairi, in karɓa in yi godiya. Wannan sana'a na ɗauka can ɓangaren. Nan kuma ɓangare na gefe wanda ban je gurin sana'an ba, so na ɗauke shi wannan in yi nanaye abina, in yi nishaɗi kamar yadda kowa yake.
Amma kin san da yawa daga cikin mata da maza suna zuwa su kalle ki ne don su samu nishaɗi. Wasu suna da wani famu ma a cikin ransu, amma a lokacin da kike wannan performance ɗin duk sai su manta. Kina jin daɗi da irin wannan?
To don me muke yi? Don mutane sun zo su kalle mu. Idan bari ki ga, idan kika ga mutane da yawa sun zo kallon ka, ka fi jin daɗi, ka fi yin abun da kake so. Because wani fa so tari akwai manyan mutane da suke gaya mana cewa matansu sun bata musu rai, sun zo ne kawai don su kalli wannan nishaɗin, kawai su dan manta da abun sai su koma gida. So tari wani wurin aiki an bata mai rai, wani yaransa, wallahi mutane bila adadin da sai sun zo gidan wasa suke samun wannan nishaɗin, sun manta kafin nan su koma gida. Muna ba da nishaɗi su kuma ina son in ga mutane da yawa sun zo kallon ka, har dai in ga manyan mutane. To wannan ne yake ƙara min gwiwan cewa ai wannan sana'a, kuma na ga manyan mutane wanda baka taɓa tunani ba sun zo suna kallo kuma da nishaɗi, su kalla kuma su tashi su tafi su kuma gobe su dawo.
Kenan a wurin kallon ku na wasa ba iya yara matasa masu tasowa ba ne suke zuwa kallon ku, hada
Allah, kowa yana zuwa daidai gwargwado. Ba zan ce miki kowa ba, daidai gwargwado mutane manya suna zuwa su kalle mu, su yi nishaɗi, su tafi su.
Yanzu muka dawo batun aure, idan kika samu miji a Kannywood ko kuma a wurin rawa, za ki karɓe shi ki aura?
To me zai hana ni? Me zai hana? Sai dai in maybe ra'ayin shi bai zo daidai da nawa ba ne ba. Amma a cikin rawa, a fim, duk wanda ya ce yana sona misali zai aure ni, sai dai babu kaddara aure tsakanina da shi. Haka a gidan wasa, ko a cikin gidan wasa na ne, in fact in gaya miki misali, a cikin yara na ai akwai wanda yake ƙasa da kai, akwai wanda ya girme ka, duka sana ƙasa da kai. Misali akwai daidai da kai. To a cin yanzu kaddara ta kawo wani yana sona, Akan za mu yi aure, me zai hana ba zan aure shi ba?
Ko da yaro matashi ne? Ko kuma ke kina da ra'ayin sai babba?
Ni a aure gaskiya bani da ra'ayin tsoho, matashi, sa'ana, wanda ba sa'ana ba. Duk wanda kaddara aure ta zo min a kansa, ko yaya yake, in dai yayi min, wallahi azum zan iya auren sa.
Ko da irin misali ɗan shekara 22 zuwa 3 ne?
Ba a yi, annabi yayi, bare kai dan adam.
Yanzu kenan duk masu kallon mu ta nan, idan wani ya ji kin mai, kawai ya miƙo lata?
Eh, idan na masa, idan yayi min nima fine, sai mu jo ni. Idan ka yi min na maka.
A wani irin wuri ne kika fi jin daɗin ki zage ki rawa, kowace irin rawa ce ta zo miki?
Ko ina, in dai gurin sana'a ne nan an kira ni an ce in zo in yi. Ni ba ki kalla, na gaya miki tun a baya. Inda za ki je yau kasuwanki ne nan, ofis ɗinki ne. Na kin je kasuwancin ki ne nan, mai ofis ya je ofis mai kaza. To haka na je duk inda na je, in dai an kira ni rawa ne, biya na aka yi, aka kira ni aka biya ni, na san sana'a na je, wallahi zan iya yi a ko ina. In dai ya kamata in yi din zan yi.
Kowane wuri akwai irin rawan da ake mai ne?
No, duk iri ɗaya ne.
Duk rawa ɗaya ne, wanda za ka yi a fim da wanda za ka yi a gidan biki da wanda za ka yi a gidan gala?
Fim ba a yin rawa sosai a zage. Saffa saffa ake yi. Saɓanin gidan gala, idan za a yi yanzu mun zo akwai wani abu da ake cewa tempo, shine a ɗan ƙara ma kiɗa gudu. To gidan wasa sai an ƙara wa kiɗa gudu, sannan za ka samu abin da kake so ka nishaɗantar da ɗan kallon ka. Shi kuma fim ko harkan wannan waƙa na mamin da muke yi, shi kuma ba a ƙara wannan tamfon. Medium ne a shi, a haka ake yin sa, akwai bambanci. Misali, sannan akwai in ka je gidan biki, shi ma ba zagewa za ka yi abin da kake yi gidan wasa za ka zo ka yi nan ba. Abu gentle normal za ka yi shi. Haka in ka je na fim shi ma normal za ka yi shi. Shi kuma na gidan wasa, sakamakon wannan tamfon da ake karawa, dole kai ma sai ka ɗan ƙara zafi, za ka yi daidai da wannan tamfon.
To nasarori kika samu yanzu a rayuwarki?
Da yawa.
Kaman irin?
Kamar na lissafa miki a baya, duk abin da na zama daidai gwargwado. Na samu nasarori da yawa. Kama da kyaututtuka, Saudiya, mota, alheri kala-kala.
To ta ɓangaren ƙalubale, kin san wasu za su ce ko za su shiga harkar fim ko irin sana'an ku na gidan rawa da waye, tun daga gida ma suna fuskantar ƙalubale daga 'yan uwa da iyaye. Ke ta ɓangaren ki wani irin ƙalubale ta fuskanta?
Ni gaskiya ban fuskanci wani ƙalubale ba. Kalubalen da na fuskanta, kamar da na gaya miki baya, shine kawai sanda na zo ina ƴar karama na sha wahala gaskiya. Kafin in kai inda na kai na sha wahala sosai.
Ke kalubalen ki kenan ba a gida ba ne, a masana'anta ne.
To ni gida an sani, kuma yan uwana, dangi na duka za su zo, zan je ni, za su zo guri na, zan je, sun san me nake yi. To me abin ƙalubale a ciki? Kalubale yanzu kuma kawai wanda zaka fuskanta sai na dan gari, dan gari kuma baka isa a dan adam ka ce kai mishi perfect, but kowaye kai, kowaye kai ka ce wai zaka yi wa mutum daidai. Wani je ki ya aure, wani yar gala, wani yar fim, wani. To ni kuma bana sauraron idan ni ko comment bana karantawa. Bani da lokacin dan comment, wallahi bana karanta. In zaka shekara duk abin da zaka faɗa, ni ba ma san kana yi ba. In tsautsayi ya sa wata rana na yi posting, misali na karanta wani comment wanda kai yi min ba daidai ba, na ji raina ya ɓaci, kawai abin da zan maka yi blocking ɗinka. Amma ni baka bata min rai. Ni comment baya bata ran na jama'a, saboda ba dole sai na so ka ba. Because sanda wani ya fara son ka, sanda wani ya daina son ka, lokacin wani yake son ka. Kuma ƙarya ne ka ce kowa sai ya so ka ko kowa sai ka yi mai daidai da ra'ayinsa. Kwaye kai wanda zai so ka ya so ka kawai.
To zuwa yanzu akwai wata kalma ko magana da aka taɓa furta miki, ko daga 'yan uwa ko abokanan aiki ko mutane fans haka, da ta tsaya miki a rai kika kasa mantawa da ita?
Ai ni na gaya miki bana karanta comment balle ma ya bata min rai. Kuma na riga na fuskanci abin da nake yi akwai ƙalubale a ciki, tunda har na yadda akwai ƙalubale a ciki, to ba zan yarda raina ya ɓaci ba. Wallahi al'azim duk abin da za a faɗa min baya bata min rai. Because kafin a yi min amma dubu na waɗanda suka fi ni. Ke malamanmu na addini ma ana zagin su, ana gaya musu magana. Ƙarshe dai sarakunan mu, gwamnonin mu, shugabannin mu ma zagin su ake, a zo ma a kafe hoton su a gaya musu magana, bare kai da karan kada miya da baka kai ba ma.
Yanzu kenan kina goyon bayan duk wata mace da ta nuna sha'awanta na shiga rawan gala?
In dai sana'a ta zo yi, ni sana'a na zo yi. Gaskiya ban ce miki kowa ba, kowa da abin da yake kawo shi. Ni dai sana'a ta kawo ni kuma ita nake yi.
Kenan wasu wani abu daban yana kawo su, ba sana'a ba.
To ai a ko ina kowa da kike gani yana da daidai da ra'ayinsa. Ni yanzu maybe fim rawan gala ba ta kawo ni, bari in je in samu kuɗi ne. Wani kila ba wannan abin ne abin da yake hange a ra'ayinsa ba, saboda kowa yana da ra'ayinsa, kowa da abin da yake kawo shi. Ni na gaya miki, ni dai ga abin da ya kawo ni, ban san wani ba. Ni dai sana'a ya kawo ni, sana'a kuma ita nake yi.
To menene babban burinki a rayuwa?
Aure. Shi ne kaɗai ya rage mu.
To saƙonki ga masoyanki?
Ina musu fatan alkhairi, ina alfahari da su, kuma ina jin daɗi in ga masoyana suna so na, ina son ki, kina kaza kina, ina jin daɗin haka sosai. Ina alfahari da masoyana a duk inda suke, kuma ina musu fatan alkhairi, kuma ina musu addu'a kamar yadda su ma suke mu. Allah ya cika wa kowa burinsa na rayuwa.
Ba za ki taka musu su gani?
Kawai wanda zai goya ni nake.
To ki yi mana miji su san cewa ke ɗin ce. Ki rera mana miji.
Ni sai ka goya ni aka faɗar ka, ko kuma ka yi mini bambo, ko kuma in ƙi shiru.
Ke za a goya tan ba.
In katse?
Eh, a gama. Kin ga wani.